Azzikiru inda dukhulil manzili, addu'ar shiga gida. Addu'ar shiga nawa? Shiga gida. In zaka shiga gidanka kai addu'a. Kaga can an ce in zaka fita, ba sai ka fita zaka shigo ba, ko ba ka ba ne? To shine hikimar. To wannan riwayar Abu Malik al-Ash'ari shi ya rawaito. Abu Malik al-Ash'ari ina wasu sun ce sunansa Ubaid, wasu sun ce sunansa Abdullahi, wasu sun ce Amru, wasu sun ce Ka'ab dan Ka'ab sunan shi, wasu sun ce Amir bin al-Harith. Yace manzo Allah ya ce in zaka yi fita daga gida, a zaka shigo gida, shiga gida, shiga gida. Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Bismillahi walajna, da sunan Allah muka shiga wannan gida. Kalmar walaja ana nufin me? Dakhala. Hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyat. Walaja tana nufin ad-dukhul. Da sunan Allah nake shiga wannan gida, wa bismillahi kharajna, da kuma sunan Allah nake fita. Kuma haka din ne, da zaka fita ba ka ambaci Allah ba? To yanzu kana nuna cewa ya Allah, da sunanka nake shiga gidan nan, kuma da sunanka nake fita. Wa ala Allahi rabbina tawakkalna, kuma shiga gidan nan da zan yi na dogara ga Allah. Allah ka raba ni da dukkan wani mugu. Dan ba mamaki ka shigo gidanka a kawo maka hari. Ina da yawa a zo a maka illa, illa ta iyalinka a gidanka, a ɗakinka, ka kama ka kasa bacci. Wani babban mai kuɗi miloniya yake faɗa, ya ce wallahi ɗakinsa a gidansa ɗakin ne ɗakinsa gaba ɗaya, rodi da rodi, ƙofar caka da caka, saman aka zuba ɗakin, aka zuba rodi, mala an kashe kuɗi na a'udhu billah. Ya ce amma wallahi baya iya bacci, kuma yana nan a garin nan. Ya ce baya, duk ranar da ya kwanta baya iya samun wadataccen bacci, iya cikin tsoro. Ya ce amma wallahi idan ya tafiya ya je Abuja ko wani wuri, a boys quarter yake kwana. Boys quarter, saboda me? Ba a san shi ba a wurin. Amma nan inda yake me bai iya yin bacci, ya rasa yadda zai yi bacci. Allah ya jarrabe shi da tsoro saboda ya tara abin da zai sa ya ji tsoron. To yanzu idan mutum yana da aƙida, me zai yi? Ka yi addu'ar da annabi ya ce in za a shiga gida, shine imanin. Sannan kuma ka yi addu'ar da annabi ya ce idan za a kwanta bacci. Za mu zo mu karanta addu'ar da ake kwanciya in za a yi bacci, ka sha mamaki, ka ji kalmomi masu tsada. Wallahi malam, ka yi kurin ka ja labulanka, ka rufe ƙofar ka, kai kwanciyar ka har da munshari, ka jira taimakon Ubangiji. Sai dai in baka da imanin gaske. A ya kamata ka samu imani. Yanzu bature da ya yi maka mota, ina ce garanti ne aka baka, ka sa mata mai, ka zuba mata fetur, an buga iska a taya, an yi komai. Amma haka za ka tuka motar nan, ka sa mata giya, ka rarama mata giya biyar malam, kai ta bata wuta dol, kana kan motar nan yiwu kana tafiya. Akwai garanti ne? Amma saboda wannan abin an ce a yi ba matsala, in dai an kiyaye za a kiyaye, za a samu nasara, ka yadda. To me yasa an ce ka yi addu'a Allah zai ba kariya kake shakka? Ita ba garanti. Sai mutum ya ce bari mu dan jarraba mu gani. Allah zaka je zaka jarraba? Ga jirgin sama nan zai zo ya ɗauki mutum 500, ya ɗauki kayan da ya ninninka su nauyi. Ka duba dan adam da rikici, haka zai zo dal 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 ya zo ya zauna, yawu ya yi sama, kowa yana sama, ba matakala ba komai. Amma mun yadda da wannan saboda bature ya ce in an yi an tafi din za a isa daidai gwargwado, in dai ba wata matsala ba. Ka yadda har ma bacci ake yi, ko ba ka ba ne ba? To addu'a da aka ce ka yi za ka fita gida, za ka hau abin hawa, shine kake shakka? Ka yi addu'a, ka yi tawakkali ga Allah. Ba abin da ya fi addu'a amfani wallahi. To wannan ita ce addu'ar da annabi yake cewa a yi. Sannan sai ya ce summa yusallim ala ahlihi, sannan ko mutum ya yi wa iyalinsa sallama. Riwayar Abu Dawud ne ya ruwaito shi, kuma hadisi ne sahihi ingantacce.